Duk da cewa Isra'ila ta jima tana karya yarjejeniyar tsagaita wuta, tana kai hare-hare akan Falastinawa, kashe wasu daga cikin mayaƙan Hamas da aka samu a cikin rami wanda Isra'ila ta kakko masa takunkumi ta tsare su a wannan waje, da sauran abubuwa wanda Isra'ila ɗin ta yi na tsokana ga Hamas. To amma hakan bai haifar da fargaba da barazanar dawa yaƙin ba. Irin muhimman abubuwa guda huɗu da suka faru a yau ɗin nan. Abu na farko, kashe Yasir Abu Shabab, wanda muka tsokaci game da kashe shi, wanda ɗaya ne daga cikin jami'an leƙen asiri kuma jami'ai na aikin sojin Isra'ila, 'yan tawaye wanda Isra'ila ta ƙirƙira a ƙarƙashin wata ƙungiya mai suna Kotun Shabiya, wanda shi Yasir Abu Shabab yake jagoranta domin kawar da Hamas da haddasa musu matsala a cikin zirin Gaza. Wannan yana cikin abubuwa muhimmai waɗanda za su iya fusata Isra'ila yaƙin Gaza ya dawo. Muhimmin abu na biyu wanda za mu tattauna a kai a yanzu shine fitowar wasu jaruman mayaƙan Hamas inda suka yi gwamurzo da sojojin Isra'ila tare da harba wato roka ta amo sojojin Isra'ila. Muhimmin abu na uku shine sa'in sa tsakanin Egypt da Isra'ila a lokacin da Isra'ilan ta shelanta cewa lokaci yayi kusa da za ta buɗe mashigar Rafa domin Falasɗinawa su fice su bar Gaza. Me Isra'ila ke nufi? Wani martani Egypt ta yi mata? Yaya Falasɗinawa suke kallon wannan batu? Duka waɗannan su ne muhimman abubuwa guda uku waɗanda za mu tattauna akan su a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala. Ganin bayan Hamas, wannan shine mafarki mafi tsada, mafi girma wanda haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta jima tana yi. Isra'ila na yin duk ƙulle-ƙullen da za ta yi don ta ga ta kakkaɓe Hamas daga Gaza. An rusa biranen Falasɗinawa, an rusa masana'antunsu, kasuwanninsu, asibitocinsu. Kowace cibiya ta alheri da ke cikin ƙasar, Isra'ila ta yi ƙoƙari ta haɗe ta da ƙasa. Babu wani burbushi da suka ƙyale na farin ciki na Falasɗinawa face sun lalata. Sun kashe mata, sun kashe yara, sun kashe tsofaffi, kai mace mai ciki ma ba su ƙyale ba. Jariri sabuwar haihuwa sun halaka, sun tura karnuka sun yi ɓanna akan gawawwaki. Abubuwa da yawa na rashin jin kai da rashin tausayi da hali na dabbanci an nuna akan Falasɗinawa a Gaza. Duk a shirin Isra'ila na kakkaɓe Hamas domin cimma manufarta ta korar Falasɗinawa daga zirin Gaza don ta faɗaɗa Isra'ila har ta kai ga ta mamaye Egypt, ta mamaye Qatar, ta mamaye sauran ƙasashen Laraba har da Saudiya domin tabbatar da babbar Isra'ila. Sai dai Hamas sun kaya a mafallato, sun zame mata ƙarfafa. Isra'ila ta rasa dukkan wasu matakai da take ɗauka, har yanzu Hamas ɗin suna nan. An yi abubuwa cikin sama da shekaru 2. Isra'ila duk da an ce an tsagaita wuta, bata daina tsokalar Hamas da yaƙi ba. Tana ci gaba da yin abubuwa na rashin kyautawa a cikin Gaza, ko Hamas ɗin za su tanka mata. Duk a tunanin Isra'ila na cewa Hamas ɗin sun kwanta dama, makamansu sun ƙare, musamman da ta tsare wasu daga cikin mayaƙan Hamas a cikin ramin gidan ƙasa waɗanda suka shafe watanni a cikin mawuyancin hali. Ƙarshe Isra'ila ɗin ta shelanta cewa ta kashe wasu, yayin da ta ce ta kama wasu bayan yunwa ta galabaita su, yayin da wasu suka samu suka tsira. Duk wannan a shirin Isra'ila ne na ganin ta ga bayan waɗannan mutane. Sai dai kwatsam a yau ne wasu rahotanni ke fitowa daga kafafen yaɗa labaran Isra'ila na gwamnati da masu zaman kansu cewa wasu mutum uku daga cikin mayaƙan Hamas ɗauke da muggan makamai sun fito daga ramin gidan ƙasa inda suka buɗe wuta akan sojojin Isra'ila. A cewar rahotannin, sun harba rokar anti-armour akan wata motar soji mai sulke wacce ake mata lakabi da Namir. Ko za ku iya tuna da Namir? Na'am, mun sha ambatan Namir a cikin maganganunmu. Misali, a tarjamin maganganun Abu Ubaida yakan ambaci cewa mayaƙan sun tarwatsa tanka samfur Namir ko kuma motar soji mai sulke samfur Namir, kamar da ya sha ambatan Merkava 4, wacce tana ɗaya daga cikin hatsabiban tankoki na yaƙin sojojin Isra'ila. To wannan motar soji mai sulke ta sojojin Isra'ila ita ce ta sha wuta a hannun mayaƙan Hamas, inda ɗaya daga cikinsu ya harba mata ta'amu, kamar yadda rahotannin suka nuna. To fa nan wajen ne sojojin Isra'ila suka yi martani, inda aka ɗauki lokaci ana musayar wuta tsakanin sojojin Isra'ila da waɗannan mayaka guda uku. Daidai da yanda rahotannin sojojin Isra'ila ke cewa sun ci nasarar kashe biyu daga cikin waɗannan mayaka, amma ɗaya wanda shine ya harbi waccan mota soja mai sulke ya lalata ta ya koma cikin ramin gidan ƙasa, kuma suna ci gaba da gudanar da bincike. Sai dai rahotanni daga kafafen yaɗa labaran Falastinawa suna nuna akasin haka. Duk da Isra'ila a wasu kafafen yaɗa labaran sun ce an raunata su cikin mayakansu, amma kafafen yaɗa labaran Falasɗina suna tabbatar da cewa an kashe sojojin Isra'ila a wannan hari, musamman ma waɗanda suke mahaya wannan tanka da aka tarwatsa ko wannan motar soji mai sulke wacce aka tarwatsa ta da roka ta anti-armour.
Ba shakka ba za a harbi motar soja mai sulke da anti-armored ba ta tarwatsa ta kuma a ci waɗanda suke ciki sun rayu. A taƙaice dai an kashe sojojin Isra'ila da ɗan dama, an kuma raunata wasu masu yawa a wannan gumurzu. Duk da Isra'ila tana ƙoƙarin ɓoyewa, to amma kafafen yaɗa labarai, ko mu ce rahotanni daga Falastinawa, sun musanta ko sun ƙaryata abin da Isra'ila ta faɗa, sun kawo labari akasin haka, shine an sababa Isra'ila mummunar asara a cikin wannan gumurzu. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan yana fassara cewa har yanzu Hamas ba su gushe ba, suna nan da makamansu. Haka zalika wannan yana nuna yadda Isra'ila take ci gaba da tsokalar waɗannan mutane domin koma wannan yaƙi. Domin za ku iya yin tambaya, menene ya janyo wannan gumurzu wanda ya faru ne a gabashi na birnin Rafa? Menene ya janyo wannan gumurzu? Sojojin Isra'ila sun koma birnin Rafa, musamman gabashin birnin, suna yin abubuwan da suka ga dama. Wancan Yasir Abu Shabab da aka kashe, a nan yake rayuwa, gabashin birnin Rafa. Mafi yawan ayyukan ta'addancin sa da cin sabular Falastinawa a nan yake. Shi yasa ma muka ambaci cewa ya sha tare motocin agaji da ake shigo da su ta mashigar Rafa. Isra'ila ta ajiye a gabashin Rafa ne saboda aiki na musamman. To a wannan guri 'yan kwanakin nan Isra'ila ta matsanta kai har-hare da zalunci ga al'ummar Falasɗina, wanda hakan ya fusata Hamas, suka fara yin martani mai zafi ga Isra'ila. Idan buƙatar Isra'ila shine ta da su fagen yaƙin, to buƙatar ta biya. Sai dai abin tambaya anan shine, menene matsayin yarjejeniyar da aka cimma tsakanin Amurka da Isra'ila din domin tsagaita wuta a cikin shirye-shiryen Trump guda 21? Shin kenan shirye-shiryen Trump din sun rushe? Idan sun rushe, waye ya rusa? Shin Amurka za ta kalli karya alkawarin da rusa yarjejeniyar da cewa Isra'ila ita ce ta jawo, kasancewa ta ɗauki lokaci tana taɓa Falasɗina din ba su martani ba sai a wannan karan? Ko Amurka za ta mara Isra'ila baya a matsayin cewa Hamas ɗin 'yan ta'adda ne, sun yi ta'addanci akan sojojin Isra'ila? Domin kuwa kamar yadda kuke gani, sojojin Isra'ila suna iya kashe Falasɗinawa har da mata da yara, suna iya yin manyan abubuwa, suna kiran wannan da kare kai, ba sa kiran wannan da ainihin ta'addanci, balma suna kiran hakan da yaƙi da ta'addanci a mafi yawan lokuta. Yayin da su kuma idan aka kashe musu mutum ɗaya ko biyu, sai su kira hakan da sunan ta'addanci, ko kuwa an saba alkawari, an yi kaza, an yi kaza. A nan ne ake sa ido a ga wani irin son kai Amurka za ta yi. Shin Amurka za ta marawa gaskiya baya domin ganin an ja kunnen Isra'ila ta daina saba alkawari, ko kuwa za a sawa Isra'ila ido ta ci gaba da abin da take, ko a mara mata baya domin ci gaba da yin kisan kiyashi? Idan ta dawo, shin za ta yi galaba? Sannan wani shiri Hamas suka yi a cikin waɗannan kwanakin na tsagaita wuta? Sun ƙara ƙarfi ne ta hanyar yin ƙarin tanadi? Idan suna yi ɗin, shin Isra'ila ta bari ko ta riƙa bin su tana taɗewa? Ko da ta taɗiye su, shin babu wasu hanyoyi da suka ɓoye domin ƙara kansu makami da shiri? Babu abin da zai fassara haka sai idan yaƙin ya dawo, wanda ba ma fatan faruwar haka. Muhimmin abu na biyu shine, a yau ne dakarun Alƙassam da Saraya al-Quds suka fito da wasu, wato wata gawa, inda suka sanar da mika ita wannan gawa ga ƙungiyar Red Cross zuwa ga Isra'ila. Kamar inda kafafen yaɗa labaran Isra'ila suka ce, sojojin Isra'ila da Shabak, cibiyar leƙen asiri ta Isra'ila, sun karɓi wasu daddagaggun ƙasusuwa na gawar wani fursunan sojojin Isra'ila, fursuna na waɗanda Hamas suke tsare da su daga cikin Yahudawa, a hannun Red Cross. Tuni dai Hamas sun tabbatar da cewa wannan gawar da suka bada gawar ɗaya ce daga cikin fursunonin Isra'ila da suka samu a cikin baraguzai bayan yin bincike, wanda haka yake ishara da cewa har yanzu ba za a rasa sauran gawawwakin fursunonin yaƙi na Isra'ila ba a ƙarƙashin baraguzai. Muhimmin abu na uku shine da'awar Isra'ila cewa za ta buɗe mashigar Rafah domin ficewar Falasɗinawa zuwa ga inda suka so. Haka Isra'ila ta shelanta, ta kuma ce tana dab da buɗe ita wannan mashiga domin Falasɗinawa su fice daga nan ba zuwa lokaci mai tsayi ba. A daidai wannan lokaci ne Egypt ta yi suka game da wannan shiri na Isra'ila, cewa Isra'ila tana ƙoƙarin tursasa Falasɗinawa ne su yi gudun hijira, wanda wannan ya saɓa wa doka, ya saɓa wa yarjejeniyar Donald Trump wacce ya kawo, wacce Netanyahu da kansa ya rattaba hannu a kai a cikin ɗaya daga cikin sassa na wannan yarjejeniya, cewa lallai ne ba za a tursasa wato Falasɗinawa wani ya bar cikin Gaza ba, sai wanda ya so ya fita, shi ma ɗin ya fita zai iya dawowa duk lokacin da ya so. Egypt ta zargi Isra'ila da karya ita wannan yarjejeniya ta hanyar kirarin za ta buɗe mashigar Rafa sashen ɓangaren Egypt. Kasancewar an raba mashigar Rafa ne gida biyu, akwai wato ɓangaren Egypt, akwai ɓangaren Gaza. To ɓangaren Gaza tuni Isra'ila ta yi rusau a wajen, ta lalata wajen, ta rufe ita wannan hanya. Duka ɓangaren guda biyu kamar Isra'ila tana tsare da su, babu shiga babu fita. To yanzu Isra'ila tana so ta buɗe ɓangaren Egypt na ita wannan mashiga, ba ɓangaren Gaza ba, ta yadda Falasɗinawa za su saɗaɗa cikin Misra domin samun mafaka a can. To fa Misra ta yi suka, bata gamsu da wannan buƙata ta Isra'ila ba, kamar yadda tun da aka fara yaƙin, idan Isra'ila ta wannan yunkuri, Egypt tana hanawa. Ko da yake Egypt tana nuna jin kai da ƙauna ga Falasɗinawa ne yasa bata amince da wannan buƙata ba. Irin gudunmawar da take ganin za ta ba wa Falasɗinawa kenan, ta hana a raba su da matsugunan su. To amma wasu manazarta na kallon Egypt tana jin tsoron ɗora mata nauyin adadin Falasɗinawa waɗanda Isra'ila ɗin za ta fafatuko su su fito daga cikin Gaza su shigo cikin ƙasarta. Domin sun shigo, ita za a bari da nauyin ciyar da su da nauyin yi musu magani, ko da ku a ce ƙasashen duniya za su tallafa mata, da sauran abubuwa waɗanda Egypt ɗin take jin tsoro shine saɗaɗowa annoba da sauransu. Wannan kawai zato ne daga wani ɓangaren. To amma abin da Egypt ta fi bayyanawa shine raba Falasɗinawa da muhallinsu, wannan zalunta su ne. Buɗe musu ƙofar Rafa a ce su shiga cikin Egypt, wannan shiri ne na raba su da muhallinsu, wanda hakan ya saba manufofinsu da suke gwagwarmaya a kai. Kuma idan Egypt ta buɗe ƙofa, kamar ta taimakawa mamayar Isra'ila ne da ta ɗore, kuma hakan zai iya faɗaɗa har ya kai ga ta fara tunanin ƙwace ita kanta Egypt ɗin, kamar yadda ta yake da buri na kafa babbar ƙasar Isra'ila. Hakan ce ta sa Egypt ɗin ta yi martani cewa Isra'ila ta karya yarjejeniya daga cikin waɗancan sharuɗa na Trump guda 21. Sannan kuma Egypt ɗin ta ƙara lasar takobin cewa ba za ta karɓi kowane Bafalistini ba, ba za ta bari a buɗe musu ƙofa su shigo cikin ƙasar ba. Iya waɗanda za ta karɓa kawai marasa lafiya ne da raunatattu, za ta karɓe su ne kawai don a yi musu magani, amma akasin haka suna nan a cikin ƙasar su, ƙasar su ce. To sai dai duk da wannan martani da ainihin Egypt ta yi mai zafi ga Isra'ila, ita ma Isra'ila ɗin ta yi martani, inda Isra'ila ɗin ta jaddada cewa za ta buɗe mashigar Rafa nan ba da jimawa ba domin Falasɗina su saɗaɗa cikin Egypt. Wannan kuma Egypt ɗin ta amince ko ba ta amince ba, za ta karɓe su ko ba za ta karɓe su ba, ruwanta ne. Haka Isra'ila ta zazzafan martani ga Egypt ɗin cewa dole sai ta aikata wannan batu, wanda hakan ya haifar da damuwa, ake fargabar kar ya haddasa hargitsi da rikici tsakanin Isra'ila da Egypt. Duka dai abin yana koma ne zuwa ga Trump wanda ya kawo waɗancan shirye-shirye. Shin Amurka za ta sa Isra'ila ido ko a'a za ta yi adalci ta hana yin Isra'ila, wato Isra'ila, yin zaluncin da take shirin aiwatarwa da karya doka da saba yarjejeniya? To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.